Assalamu alaika Rasulillah, hasken Rabbani, kai muke waye manzon Allah tun kahon bayi.
Na kira ka da farko ya Allah, ya sarkin bayi. Ina roƙo Allah da na basira gonayi. In waƙe Mahmud Rasulullah.
Assalamu alaika Rasulillah, hasken Rabbani, kai muke waye manzon Allah tun kahon bayi.
Na kira ka da farko ya Allah, ya sarkin bayi. Ina roƙo Allah da na basira gonayi. In waƙe Mahmud Rasulullah mai matsayi.
Assalamu alaika Rasulillah, hasken Rabbani, kai muke waye manzon Allah tun kahon bayi.
Na kira ka da farko ya Allah, ya sarkin bayi. Ina roƙo Allah da na basira gonayi. In waƙe Mahmud Rasulullah mai matsayi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa masoya sayyidina Rasulullahi, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, duk wanda ka gani a wannan guri yana cikin farin ciki da annashuwa, ba don komai ba sai don murna da zagayowar wannan wata mai albarka, watan da aka haifi shugaban halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Naka muna maraba da kowa da sunansa da lakabinsa. Muna roƙon Allah yadda muka haɗu a wannan guri lafiya, Allah ya sa mu rabu lafiya. Duk wanda ya zo wannan waje da wata buƙata a zuciyarsa, Allah ka biya mishi wannan buƙata. Duk wanda yake da wata larura da take damunsa, ko ta rashin lafiya ko ta damuwa, kowace iri ce, Allah ka yi masa magani.
Wannan ai namu ne.
Muna roƙon Allah ƙasarmu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya.
Muna aikin da
Shugabanninmu waɗanda za su shiryu, Allah ka shirye su. Waɗanda ba za su shiri ba, Allah ka mana maganin su. Albarka sai na Rasulullahi. ‘Yan uwa, kamar da kowa ya sani, wannan rana ce ta farin ciki a gare mu. Rana ce wadda dukkanin masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake murna da farin ciki da zagayowarta. Mun zaɓi wannan rana a kowace shekara, Asabar ta farkon kowane watan Rabiul Awwal, domin gabatar da wannan maulidi namu na manzon Allah a wannan unguwa ta mu ta Kaulaha, wanda muke cikin garin Gadan, Gwangwagwa Local Government, Kano State.
Baya
Haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu aron rayuwa, ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana imani, ya wadata mu da arziki na fili da na ɓoye, albarka sai na Rasulullahi. Allah ya ta maimaita mana shekaru masu yawa. Dole ne mu ambaci sunayen waɗansu bayin Allah waɗanda suka zo, musamman waɗanda suka zo daga nesa, muna musu barka da zuwa.
Sai wucewa zan yi wani.
Ga Malam Liman nan, Malam Yakubu, na'ibi na masallacin Juma'a na garin Gadan, da kuma na'ibinsa wato a Sheikh Malam Nuhu ya Salam, muna muku barka da zuwa. Akwai Sharifi jikan manzon Allah, jikan kuma shehina wanda ya zo daga jihar Naija, wato Sharif Sidi Ali ibn Sheikh Ahmad Mai Haza, muna masa barka da zuwa.
Akwai mutanen Kaduna da suka zo ƙarƙashin jagorancin Malam Kabir Kawo, shugaban Ashabu Nabi na jihar Kaduna. Muna masa barka da zuwa. Akwai ɗan uwa, wato Malam Rabi'u, wanda kuma shi ne shugaban Majmu'a Ashabul Yamin na jihar Bauchi, shi ma muna masa barka da zuwa. Akwai ƴan uwa da suka zo daga Kurna, kamar Asaifi Malam Aminu, amini na kuma ɗan uwa. Akwai shi Malam Abdulkarim, wanda shi ma ya zo daga Kurna da kuma ma'aiki. Ga kuma ɗan uwa Malam Isa, shi ma da ya zo mai huluna, da dai mutane da yawa da ba za su ƙididdigu ba. In na koma cikin gida, cikin zawiya, na hango Shehin Lakwata, Shehin Kogi State, wato a Sheikh Malam Nazifi, wanda takakkiya suka yi musamman don wannan maulidi na manzan Allah. Na hango a Sheikh Malam Nazir Agama, masoyin manzan Allah. Muna cikin halara kenan. Ga Sheikh Malam Muntaka daga jamhuriyar Nijar ya tattaso ya taho musamman saboda zuwa maulidin manzan Allah. Ga Shehin Ilori, Sheikh Malam Nura, duka an halarto wannan guri namu na maulidin Annabi. Ga su Malam Lukman wanda suka taho daga jihar Katsina. Na hango headmaster, shi ma ya ƙaraso. Malam Ali Shaibu, Allah saka masa alkhairi ya ƙara masa lafiya. Ga yan uwa na gida, kai mutane dai ba za su ƙididdigu ba. Kowa da sunansa da lakabinsa. Ga Malam Habu, shi yau ya kawo Qur'aninsa da ya rubuta. Dan wannan zawiya ne tamu ta Kaulaha, wanda alhamdulillah muna roƙon Allah ya sa masa albarka. Da dai sauran yan uwa gaba ɗaya, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu. Ga mutanen Makanwaci, Wudil Local Government. To duka dai muna musu barka da zuwa. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alheri. Akwai mata na cikin gida, yan uwanmu da suka zo, yan wato Sharaɗa da yan Kurna da sauran da da suka ta girke-girke da dafe-dafe, ba don komai ba sai don hidima ga manzon Allah. To muna roƙon Allah, duk wanda ya zo wannan guri, Allah ka faranta masa, Allah ka yaye masa damuwa, albarkacin sai na Rasulullahi.
Haka ya kamata mu yi saboda cewa duk abin da aka ɗauka
Yan uwa, yana kira a gare mu. Watan maulidin Annabi wata ne na hidima, Wata ne na soyayya, Wata ne na farin ciki, wata ne da ake tantance masoya na gaskiya da kuma masoya, ba za mu ce na ƙarya ba, amma dai masoya na haƙiƙa da kuma 'yan masoya masoya.
ba mu da memory babba. Muna tsara abin da ya kamata.
Domin duk wanda yake musulmi ba za ka ce mashi maƙiyin Annabi ba, amma illa iyaka soyayyar annabin hawa hawa ce.
In wani zai bari ba sai an ba.
Akwai wanda ke hawa na ɗaya, akwai hawa na biyu, akwai hawa na uku. Mu muna roƙon Allah ya sa mu zama muna kan hawa na ƙarshe. To watan maulidi yana tantance masoya manzan Allah. Watan maulidi yana tantance suwaye masu kishin manzan Allah. Na tabbata da ce sai na Umar zai dawo duniya, Abu Jahal ya dawo duniya, sai su zo wucewa, sai su ga an taru. Sai na Abubakar sai ce, wannan mutanen da suka taru me suke yi? Sai a ce ai sun taru ne saboda tunawa da zagayowar watan da aka haifi Annabi Muhammad. Na tabbata Sayyidina Abubakar zai yi farin ciki, zai yi murna, saboda ya san ana murna da zagayowar watan da aka haifi babban masoyinsa, masoyin Annabi Muhammad. Da Abu Jahal zai dawo ya ga an taru, ya ce me ake a nan? A ce ai Annabi Muhammadin nan da kake ki shine wa matsayinsa ya kai ba a Makka ba, ba a Madina ba, ba a Larabawa ba, ba ma Afirka ba, a Najeriya a wata unguwa ga mutane sun taru dubbunai suna murna da zagayowar watan haihuwarsa. Wallahi na tabbatar Abu Jahal ransa zai ɓaci, zai ce yanzu wannan mutumin da muke ƙi shine matsayinsa ya kai haka. To haka yan uwa, ya kamata mai kan mu qiyamul laili, saboda ranar alkiyama Allah ya gaya mana yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Ranar alkiyama za a tashi kowa da jagoransu. Ka yi ƙoƙari ya zama an tashe ka a cikin masoya manzan Allah. Dan wa lokaci ya wuce na raddi.
Lokaci ya wuce na ba da hujja akan maulidi. In za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka bar shi fakat. Ma magana a tsaya ana ɓata lokaci ana baka hujja, to akan me? Shi yanzu maulidin da kansa yake bawa wayanda ba sa yi hujja, yana gaya musu ba za a daina ni ba, yana gaya musu ci gaba nake yi. Kaga wa man sha'a falyumin wa man sha'a me falyakfur. Naka yan uwa, ina ƙara kira a gare mu a cikin wannan wata mu yawaita addu'a. Addu'an nan kuma mu yi wa kawunan mu, mu yi wa ƙasar mu. Sannan yan uwa, a yawaita addu'a ga 'ya'ya da mata da shugabanni, saboda wannan wato hali da ake ciki ya zama wajibi a yawaita addu'a, saboda ƙasar kamar birkinta ne ya tsinke, ba san ina zai tsaya ba. Addu'a ce kaɗai za ta iya magance mana wannan matsala. Yau mutane an shiga cikin wani hali na damuwa wanda ba abin da ya rage mana sai mu zage dantse mai ta kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan wa, idan muka kula, tarbiyyar yara kullum tana lalacewa. Kaga yaro ƙarami yana shaye-shaye, yaro ƙarami yana yawace-yawace marasa wurare marasa amfani, marasa daɗi. To ya zama wajibi mu mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Sannan ya kamata mu dawo da wannan al'ada ta iyayenmu da kakanni ta soyayya don Allah da kulawa don Allah. A da ɗan kowa ɗanka ne, amma yanzu kowa ya riƙe ɗansa, ba ruwansa da ɗan kowa. Wannan shi ya kawo wannan lalacewar da ake ciki. Yau za ka ga ɗan wani yana tafiya yana abubuwa marasa kyau, marasa daɗi, amma ba za a iya tsawatar da shi ba, ana jin tsoron mai baban shi zai ci. ‘Yan uwa mata, ya zama wajibi ku kula da abin da ya shafi aure. Ku sani aure ibada ne, kuma duk inda ka ga ana ƙyanƙyashe 'ya'yan kirki, malamai sun tabbatar daga iyayen kirki ne. Allah na faɗa: wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Kyakkyawan gari mai tsarki, tsirrainsa suna fita masu kyau da izinin ubangijinsa, amma da ya gurɓata ba abin da yake fitarwa sai gurɓatacce. Don haka malamai suka ce idan ka je kasuwa ka ga mutane suna tauye ma'auni, mutane suna ha'inci, mutane suna abubuwa marasa daɗi, ya ce to kada ka ɓata wa kanka lokaci, ka je ka bincika gidajen matan aure, mata ne suke ha'intar mazansu. In dai mace na ha'intar mijinta, ta rubuta ta aji, sai ta haifi maha'inci. In dai mace tana sata, ko da kayan mijinta ne, ta rubuta ta aji, sai ta haifi ɓarawo ko ɓarauniya. Naka yan uwa mata, ina kira a gare ku, ku riƙe gaskiya, ku riƙe amana, ku sani aure ibada ne. Aljanna ta mata shigarta tana da sauƙi. Saboda manzo Allah sallama ya faɗa, ya ce almar'atu, yana magana akan mace, ya ce idza sallat khamsuha, in ta sallah biyar, wa samat shahruha, ta yi azumin watan Ramadan, wa hajjat baita rabbiha, ta ziyarci ɗakin ubangijinta, in istada'at, in tana da hali, tana da iko. Sannan kuma wa ta'at ba'aliha, ta yi biyayya ga mijinta. Annabi ya ce dakhalat jannat rabbiha min ayi babin sha'at, za ta shiga aljanna ubangijinta ta duk ƙofar da ta ga dama, ma'ana sai ta zaɓa. Za ka yan wa mata, idan kuka kula za ku ga shiga aljanna a wajen ku abu ne mai sauƙi. Naka ina kira a gare ku, ku dinga yi wa 'ya'yanku mata tarbiyya ta zamantakewa aure. Mace-macen aure ya yi yawa. Yau kaza an ce an saki wanci, yau an saki wani, yau kaza, yau kaza. Wanda a da ba na mantawa, a shekarun baya muna yara, sai a shekarar 5, 10 a unguwa baka ji an yi sakin aure ba. Sai a yi shekaru baka ga wata da ake kira bazawara ba. Ni lokacin da ina yaro na ɗauka bazawara fa a haka aka haife ta sunanta bazawara.
Wallahi na ɗauka ko bazawara wai dama na ga bazawara haka aka haife ta. Sai daga baya na gano ya shi wadda aka saka ce bazawara. Amma yanzu fa duk layin da ka bi zaurawa zaurawa, in ka bi diddigi kuma sai ka ga rashin haƙuri daga mazan har matan. Wani lokacin namijin dama yana shan duka ta sama ta ƙasa, domin kamar da aka sa rayuwar 'yan Najeriya a yanzu, rayuwa ake irin rayuwa ta la ya mutu fiya wa la ya haya. Kai baka mutu ba, kai baka ka rayu ba. To an haɗa maka zafi, ka shigo gida ba daɗi, sai zuciya sai miji. Kuma dama tun a gida an ka ba ta haƙoƙinta, ka kula da ita, ka girmama ta. Kada ka yadda ya zama akwai wani haƙƙi da Allah ya ɗora maka nata wanda baka sauke mata shi ba. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wata magana, yana cewa ba mai girmama mata sai mai girma, ba mai wulaƙanta mata sai wulaƙantacce. Da haka ka yi ƙoƙari ka zama mai girma kamar yadda manzo Allah sallama yake. Annabi yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin ku ga iyalansa. Annabi ce ni ne mafi alkhairi ga iyalaina. Shi sa da muka kalli rayuwar manzon Allah za mu ga tana cike da darussa a wajen zamantakewa da iyalansa. Idan sun zo da yarinta, shi ma sai ya musu irin yanda suke. Shi sa da muka kalli kisan na Khadija, Allah ya kara mata yadda, da sauran matan manzon Allah, za mu ga akwai darussa da yawa a ciki. Da yan uwa, muna yin amfani da wannan dama muna kira gare mu gaba ɗaya mu riƙe amana, mu riƙe gaskiya, mu guji zalunci, mu guji ha'inci, mu guji duk abin da yake mara kyau. Ina amfani da wannan dama wajen yi wa mai girma dagacin Gadan Alhaji Sani Sa'idu, Allah saka da alkhairi, masoyin manzon Allah. Hakika idan muna samun irin waɗannan shugabanni, to kullum za mu zama a cikin alkhairi, a cikin farin ciki. Babu wani abin alkhairi da zai taso wato sai ka gan shi a gaba gaba. Da wahala ana maulidin Annabi a wannan yankin kaga mai gari bai zo ba. Ga ɗan uwansa nan Malam Nura, Allah ya saka mu da alkhairi, da su Malam Sagiru, kullum suna tare wajen hidima ta manzon Allah. Muna roƙon Allah ya ja kwanansa, ya tsare shi daga dukkan shari, ya ainihin bashi ikon kyautatawa al'ummarsa da adalci. Sannan ga mutanen Tarewa sun zo, ga limamin garin Tarewa, Bebeji Local Government, ga Sheikh Malam Anas da 'yan tawagarsu, Allah ya saka musu alkhairi. Yan wa duk wanda kuka ya zo wannan guri, to haƙiƙa soyayyarsa da manzo Allah ta kai, masoyi ne na gaske. Kuma kullum ina faɗa, idan ka shirya taron maulidin Annabi kaga mutum ya zo wajen, to ya zo ne dan Annabi, dan soyayyar Annabi, amma kuma ya zo kai ma da soyayyarka. Kai ma da ka shirya yana son ka. Naka muna muku shaida ku masoya manzon Allah ne. Allah ya saka muku da alkhairi. Mai gari, muna godiya. A kwanan nan an buɗe asibiti a nan a Kaula, amma mai gari shi ya tsaya ya yi uwa ya makarbiya, ya tsaya tsayin daka. Local government ya je nan ya buga waya can, sai da ya tabbatar wannan abu ya tabbata. Gashi alhamdulillah yan uwa suna ta farin ciki. Maimakon a ce ka bi wannan hanya kana ta shan wahala, da ka zagayo sai a rubuta maka magani, ai maka allura, ka je ka tafi. Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka mu da alkhairi. Yan uwa, jawabin maraba nake, amma na dan ƙara da wasu bayanai ne saboda saƙonni su shiga, musamman ga yan uwa waɗanda wasu za su koma da wuri. Ga ƙarancin hanya mara kyau da muke da ita, amma a haka mutane suke ta shigowa. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yan uwa, kowa da kowa, duk wanda ya ji a mace sunansa ba to an ambata. Kowa muna masa barka da zuwa, muna masa fatan alkhairi, da 'ya'yanmu da matanmu da ƙannanmu da yayyenmu da iyayenmu, Allah ya saka da alkhairi. Ga mai unguwa nan shi ma ya shigo, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma duk inda zaka ga ana aikin alkhairi sai ka gan shi a wajen. Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya ƙara haske.
Su Malam Habibu, su Malam Mustapha, su Malam Mustafa, duka ga sunan, da su Malam Abba yan Zawiya, gashi nan duka. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya faranta mana albarka sayyidina Rasulullahi. Da wannan yan kalmomi nake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.